Manyan mata aikinsu su kawo gyara.
To ƙaraso mana, bakin ka ne mu.
Barkanku da yamma.
Kai baba, mun ji shiru kamar an shuka dusa. Alhaji na zuba ido a talabijin da waya da rediyo da jaridu, yana sauraro ya ji an fara tallansa a manyan mata. Amma shiru kake ji. Kuma abin mamaki ma, su ma manyan matan zagayen da suke yi suke wayar da kai sun daina, an yi shiru. Baba, me ake ciki?
Alhaji, kana ji? Abin da ya faru ka gane? Ba baƙi ne ba. Wato ita iyali na ƙaramar amaryar ita ce ta haihu. To Karima ita da take shugaban manyan matan, wallahi tallahi ita ce take kula da ita. Amma in Allah ya so ku ɗan ƙara min lokaci. Ai yanzu ma so suke su fara rabon kayayyaki haka da jari, abin da ma za su ɗora kenan in Allah ya yarda.
Kai baba, kar ka kawo mana uzuri. A nan ka ce ba matsala, za a fara yada manufa na Alhaji. To idan ma rabon kayan abincin ake yi, me yasa ba a gaya ma Alhaji ba? Domin ai yana da abubuwan da za a ba da da hoton shi a jiki. Sai a gaya masa a ba da.
Eh haka ne. Amma ni roƙon da nake muku ko Alhaji, ku ɗan ƙara min lokaci, ɗan gajeren lokaci. Ba za a wuce ɗan ƙanƙanin lokaci ba. Za ku ga aiki da cikawa. Ba ma fa ni kaɗai nake aikin nan ba, na rantse muku da Allah. Asalin mahaifin ita Karima da shi muka haɗa baki akan dole sai ta yi wannan abun. Ku ɗan ƙara min lokaci, za ku ji yadda za a yaɗa Alhaji da kyawawan manufofi. Na rantse muku da Allah, walla ka gani.
Kai baba, na ji an ce ka sai mota.
Ai ba ƙarya ba ne, da ai ba haka yake ba. Kafin ka fara cin kuɗin mutane sai ka fara musu aiki sannan ake cin kuɗi.
Alhaji, kuka ce mana wannan ihsani ne, idan na yi aiki ne za a biya ni. Ko ba haka kuka ce ba?
Kai baba, ka ko san dukiyar ɗan siyasa?
Waye ya gaya maka ihsani ne?
Kowa cikin ɗan siyasa wallahi sai masa aiki.
Don ka sani, ɗan siyasa baya aikin banza. Yanda ka ci kuɗin nan, wallahi sai kai aikin kuɗin nan. Kuma bara ka ji, in gaya maka, ka buɗe kunnen ka sosai ka ji. Mun baka da kanan zuwa kwana 2, mu ga an yi tallan Alhaji. Idan kuma ba a yi ba, to za mu kai ka inda za ka faɗa mana.
Baba ya ji?
Bayanin me zan yi?
Ƙwarai, sai an jima baba.
Karfa ki yi dogon bacci uwa ne. Daga kin ji ya fara kuka ki tashi ki bashi nono ya sha, kin ji ko?
Na ji wallahi bacci nake ji.
Ki dai kula da ɗan nan. Wai uwa ne, ina matan kawunki da kika ce za ta zo?
Ni ma ban sani ba amma za ta zo.
Yau dai dole sai na kwana a ɗakin nan kenan.
Ke. Kyale wannan matar ki zo mu je mu yi magana.
Haba malam. Wace irin magana ne wannan kake so mu yi da zaka ce in zo in kyala uwa ne? Jaririn nan fa tun da muka dawo fa ko kallon shi baka yi ba.
To jariri dole sai na kalle shi? Mace ce ma ko namiji?
Ɗazun nan fa aka faɗa maka malam. Kana nufin har ka manta?
Wani ɗoki zan yi? Haihuwa a gidan nan an yi tafi 30. Wani ɗoki zan yi? Ke da Allah ki zo mu je, magana da ta taso tana da muhimmanci ne.
Ni dai Allah ya isa wallahi.
Ke? Uwani kina da lafiya kuwa? Mijinki kike ma Allah ya isa?
Jaririn nan fa kama yake da shi fa. Kullum na tashi na kalle shi sai firgice ke da haba.
Kin ji ko? Karima kin ji bakan magana take sai mata riƙa jefa min ko? Ina jiran ki a ɗakin ki. Idan kuma baki zo yanzu ba, to zan ku kira malam cikin daren nan in gaya mishi a halin da muke ciki.
Wani. Ki kwanta zan da daga kafanki a ƙasa. Dai na sa kafanki a ƙasa kin ji? Ko sauka zaki ki dinga sa takalmin nan a kafanki kafin ki sauka kin ji? Kwanta kwanta ta nan.
To.
Sauri sannu.
Haka.
A'a.
Wani ki daina murginawa mana. Yanzu in jini ya balle miki fa. Dan Allah uwani kin ji?
Karima, daga goben nan, na rantse da Allah daga gobe za ki fara wannan aikin. Ki kira abokanan aikinki ki faɗa masa abin da na ce. Ku zaga. Kama daga inda kuke tara mata ku yi masa jawabi, zuwa kasuwanni, asibitoci, inda 'yan tallace-tallace ke ne har gidan karuwai in ya kama ku tafi tare. Ki ɗebi 'yan gidan talabijin da masu ɗauka a wayoyi duka a yaɗa. A gaya ma duniya cewa Ismail Gadaje shine ɗan takarar da ifi cancanta saboda tausayin da yake da shi ga gajiyayyu da marayu da tallafi da yake badawa. Karima, ni fa har so nake ki gaya masu jiya ma ya zo ofishinku na manyan mata kun zauna da shi. Ya yi alkawarin zai gina, zai ba matasa sana'o'i da mata, zai gina bohol bohol, zai gina rijiyoyi inda bohol ba zai samu ba. Iya abun fa da nake son ki kenan, ki faɗa ma duniya cancantar su. Idan baki aikata ba, ni fa ba wani kunya nake ji ba in kuma banka ki gidanku. Kuma kin san me zai faru, wallahi kina zuwa gidan nan da tsinuwa za a tare ki.
Malam kenan. Malam, maganan nan fa ba mai yiwuwa ba ne. Tunda kaga ko ba komai, minista tana bibiyan abin da muke yi, tunda ita take ɗaukan nauyin manyan mata.
To ministan ta kalla mana. In ta kalla sai me? Ƙololuwa fa abin da za ta yi Karima ta ce ta janye hannunta a manyan mata. Ina tabbatar maki da shi Gadaje zai iya ɗaukan nauyin komai a manyan mata. Komai kike so yayi, yana ma iya mai da manyan matan ta zama nashi. Kin ga an samu sauƙi.
Malam.
Ni fa ina guje miki shiga wuta ne. Ban son ki shiga wuta, Karima.
Shi yasa ni ma wutan ne bana so na shiga, shi yasa ba zan iya yin irin wannan aikin ba.
Ai ka ji daƙiƙancin ki da shashancin da nake faɗi irin naki. Ke ƙin bin umarni na da ƙin bin umarnin mahaifinki shi ne zai kai ki wuta. In kuma kina son ki shiga wutan, bismillah. Yaya ina gaya miki magana kina ki min wasa da hankali. Ki faɗa masu abokan aikin naki akwai kuɗi miliyan 1 da daddaren nan zan baki su, su raba 500 500 su saka a lalita su. Kuma ki masa albishir da wannan shine somin taɓi. Akai akai za su riƙa jin kuɗi na shiga a lalita su.
Wannan yaron lafiya? Lafiya wannan yaron yake kuka?
Ayo. Ni ma abin da na ji kenan, ashe kuma kun ji. To.
Menene?
A kuka muke ta ji ko?
Ai sai a ce mutuwa ta yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sha sha sha. Ta danne shi ta kai. Mulku mulki ne ta mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya, me ya faru?
Ayo, ɗanta danne gashi nan. Wa ya sani ma ko ma ya mutu.
Yaro Allah ji ɗanka. Yaro ka mori uwa.
Ki maka mata duka.
Can uba, wannan wani irin duka ne, wace ƴar?
Wani, da ki kashe yaron nan fa.
Wani yaro?
Tabɗijan. Kin ga bata ma san da ɗan ba.
Allahu akbar, ta ma manta ta haihu.
Au, me ya same shi? Nono zai sha.
Da Allah sha sha sha, kwanciya kika yi akan ɗan.
A to shi ma ya kamata idan ya gani ina juya sai shi ma ya matsa gefe ko?
Oh, gadiran alaman ya sha'o. Jaririn ne zai maza?
Yaro Allah ya ji kanka.
Malam dan Allah, ka bar ni in ci gaba da kwana a ɗakin nan mana.
Za ki ci gaba da kwana. Amma maganan aikin nan gobe za a fara shi. Yawwa.
Yayi Turai, yayi Rabi, dan Allah ku taimaka, mu haɗu mu taimaka wa uwani. Ko ba dan halinta ba ko dan jaririn nan, wallahi wata rana za a iya ɗaukan gawan shi.
Ita ma uwanin duk abin da take muku na san bata sani ba ne.
Eh, ni ma wakaciya ce ko? Ke ma haka zaki faɗa ko?
Dan Allah ya yi Turai, mu taimaka mu ceci ran yaron nan. In ba na nan na fita, wata a cikin ku ta taimaka ta kula da ita.
Ke dai kin san halinta. Ba mutunci ne da ita ba, fahimta ne da ita ba. Amma dai za mu yi bakin yin mu.
Bare ni da ta raina kuma ta tsana, me zan mata?
Yayi Rabi, dan Allah ku yi haƙuri, ai yanzu ta canja. Ku dai yi haƙuri ko dan albarkacin jaririn nan, dan Allah.
In ban da sakarci. Maganin sauran mata ta baza musu ita da jaririn haka ta kwanta. Kai wannan Allah wadan naka ilalace. Kai, kina da aiki wallahi uwani. Da aiki a gabanki wallahi.
Wannan kaya kamar nawa nawa shi nawa kwana kwana shi yake?
Wallahi kayan Yaro Global ne, ka san ya rage farashi domin talaka kowa ya ji daɗin sa.
Kowa ya ji daɗin sa.
Eh wallahi.
Kai Allah ka ji kan iyayensa, Allah saka masa da alheri, Allah albarkaci zuri'arsa.
Amin amin ya Allah, amin ya Allah.
Kusan 6,000 ne ya ragu akan kayan, ashe ko ina ma haka ne?
Duk kayan yaro da ka gani ya sa dole sai an rage kuɗi. In dai ka ga ba a rage kuɗi ba to tsohon kaya ne. Amma daga jibi na san kayan yaro za su zagaye ko ina insha Allahu da sabon farashi. Saboda yanzu ana ta shiga ana fito da sabon kayansa.
Wallahi ban taɓa jin ina son mutumin nan ba sai yau. Ashe sharri ake masa da aka cewa shi mugu ne. Na ji daɗi akan wannan rage da na samu. Ba sai abin da ban niyya ba.
Wannan shine halin da na tsinci kaina a ciki. Kuma na rasa ya zan yi. Liba.
Na'am.
Tunda Mahibba ba ta nan, shi yasa na kira ki da ke da Usman. Saboda nemi shawaranku, don ban san ya zan yi ba.
Amma Ummu Karima, in kika yi musu abin da suke so hakan laifi ne?
Laifi ne mana. Ta ya za a yi minista da take sa kuɗinta a cikin ƙungiyar manyan mata? Ita ma fa 'yar siyasa ne, amma bata taɓa cewa mu tallata mata manufanta a tafiyan manyan mata ba. Sai su.
To ai ko da mutum zai yaɗa manufar siyasa, bai kamata ya yaɗa na Alhaji Ismail Gadaje ba. Saboda mugu ne, azzalumi ne, ba shi da manufa mai kyau ba. Manufar shi iri ɗaya da na marigayi Alhaji Idris Sango.
Ai duk makircin da kaga Sango yake aikatawa, to Gadaje ne ke koya mai domin shine coach ɗinsa. Amma haka mutane fa suke faɗa.
To ni dai tun ce nake tunanin abu ɗaya kawai zan iya yi. Zan kira minista na gaya mata ba zan iya yin aikin nan ba. Zan kuma faɗa mata dukkan abin da yake faruwa da abin da yake damuna. In ya so ta fito ita da kanta ta sanar da cewa ta canja jagoran manyan mata. In aka yi haka, ai ba wanda zai je ya ce na faɗi wani abu. Zan koma gida kawai na zauna a bakin aurena, tunda harkar ya riga ya zama haka.
Amma Umma.
Amma me Liba, na riga fa na gama yanke shawara na akan na kwaɗaita wa mutane zaɓen azzalumin mutum, gwanda na daina aikin gaba ɗaya. Saboda duk zaluncin da ya yi, ranar lahira sai an tambaye ni. An ce me yasa na san azzalumi ne zan tusa wa mutane san shi.
Gaskiya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Rakiya, na ga ana sadakar abinci a ƙofar gida, ke ce kika sa a yi?
Kai ma ka san ai ba ni bace ba ko?
To ya zan yi in sani, tunda wani sabon abu ne da ba taɓa yi ba a gidan nan.
Ai sai ka tabbi sabuwar zuwa. Ita za ka tambaya ba ni ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Muja.
Ranka shi daɗe, barka da zuwa.
Yawwa, ina gajiya. Na ce na ga ana ta rabon abinci a ƙofar gida. Ke ce kika sa a yi?
Ai ba komai ba ne, sadaka ce kawai. Ka san ainihin rayuwar nan da muke, wasu suna tashi ba su da abin da su karya kumallo.
Idan suka biyo ta ƙofar gidanka suka samu waina biyu ko uku da za su sa a cikinsu, za su ci su yi addu'a kuma za su kore yunwar da ke cikinsu.
Ok, sadaka kenan ake.
Sadaka ce. Ka san sadaka tana kore abubuwa da dama, tana kaɗe masifa, sannan tana ba wa gida da ahalin da ke cikin gidan kariya. Tana ƙaro wadata da kuma yawan arziki.
Alhamdulillah, gaskiya na ji daɗin wannan abu. Kuma wannan abu ya yi kyau saboda a baya a gidan nan ba a taɓa yin haka ba. Mu mu ci ne kawai, in dai cikin mu ya cika mu fita, ba ma tunanin wanda ba shi da shi. Kuma kin zo da wannan sabon abu ya yi kyau, Allah ya miki albarka. Ina so in sanar da ke daga yanzu za a ci gaba da yin wannan sadaka. Kuma ke ce za ki jagoranci yin hakan har illa masha Allah, tun da ke ce kika assasa tun farko.
Wani rakiya. Amma kin tabbata anya ba malamin ki ba ne ya saki wannan iskancin? Domin nan unguwa ce ta masu kuɗi, ta masu arziki, ba unguwar 'yan gargajiya ba da za ki kawo musu sabon abu da ba su san shi ba.
Rakiya.
Ka bari in ga mata distinguish. Yaya haka?
I'm talking to you.
Haba distinguish.
Me haka? Wannan rashin hankali ne.
Ranka ya daɗe, da Allah ka yi haƙuri. Ba komai ba ne ba ai. Kamar yadda ta faɗa ɗin, ai malamai na ne suka koya min muhimmancin sadaka. Kaga ko malaman ne suka sa a yi sadakar kenan ko?
Ina gama makircin ki wallahi. Alƙur'an kya gama makircin ki wallahi, sai kin tafi kin banna a cikin gidan nan ba yadda kika iya. Ki gama makircin ta kuɗin wilanki. Bakan daga alewar dinya.
Yanzu na ce Amina, me abin yi?
Ai ranki ya daɗe, yanzu Karima tana cikin yanayin da ba za ta iya yin komai ba, sai dai ta yi stepping down. Saboda ni ma na gamsu da maganganun da ta gaya min. Kuma kin ga muddin tana cikin manyan mata, wannan mijin nata ba zai bata ba. Sannan su gidaje ma idan suka ji bata manyan mata, dole su nemi wata hanyar kuma ba dai manyan mata ba.
Haka ne. Ni ma dama na daɗe ina wannan tunanin. Saboda kin ga dai Karima dama tana da lack of exposure, kuma sannan she's not educated enough. So ina tunanin wa ya kamata mu ɗauko dama mu sa ta jagorance ta don su samu su yi aiki tare.
Ai Karima baiwa take da shi na iya magana da kuma riƙon amana. Sannan tana da ƙoƙari sosai. Da a ce ta yi karatu mai zurfi, to tabbas da manyan mata ta fi yadda take a yanzu.
Wannan gaskiya ne. Wato, shi yasa yanzu nake son in ji wa za a samu wacce za ta ci gaba da aikin nan, don ba na son aikin manyan mata ya tsaya. Kuma kin ga aiki ne na samun lada. Muhibbat kuma akwai ilimin, amma me ba ta da confidence. Kuma shi wannan aikin yana buƙatar mace ce jajirtacciya wacce tana da confidence da za ta tunkari ko menene.
Haka ne ranki ya daɗe.
Wannan miji na Karima, wannan miji na Karima. In ba dan a ce mijinta ba ne, da tuni na ɗauki mataki a kansa. To amma ba da yanda zan yi. Mijinta ne, dole ne mu gamsu da bayanan da ta yi a kai. Ina wani tunani Amina. Me zai hana ke da kanki ki karɓi shugabancin manyan mata?
Ni kuma? Ranki ya daɗe, ai duk inda kike ina nan. Sai dai in za mu riƙe tare da ke.
To shikenan, abin da za a yi, ki duba list ɗin mutanenmu da waɗanda muka yi aiki da su a baya da wanda kuma muke tare da su a yanzu. Ki ga waye ya dace da wannan aikin, saboda ni ba na son aikin manyan mata ya tsaya. Aiki ne ake yi na taimako fi sabilillahi, bai kamata a dakatar da shi ba.
An gama ranki ya daɗe.
To shi ke.
Manyan mata, manyan mata, manyan mata, manyan mata.
Am Umma, ya jikin?
A ashe za ki iya zuwa wurina? An ce kin zo ma jiya, kullum ma sai kin zo. Wallahi ɗauka ne ko da mutuwa ne ba za ki zo ba.
Umma, don Allah ki daina faɗin haka. Ke fa uwa ce a gare ni fa. Tunda mahaifiyata ta mutu ina ƙarama, ke kika riƙe ni har na tashi na kai inda nake yanzu. Kin dafa kin bani na ci, kin sa na je makaranta har na kai matsayin da nake a yanzu.
Sadiya, kin san ba haka na so ba. Kin girma a hannuna, duk na wahalar da ke. Ke kin girma ne irin girman nan na zakaran da Allah ya nufa da cara. Ana mazuru ana shawo sai yayi. Sadiya, dan Allah ki yafe mu. Saboda idan baki yafe mu ba, kwanciyar kabari na ma ba zan ji daɗin shi ba saboda irin zaluncin da na yi miki. Ki yafe mun, kin ji Sadiya?
Umma, wallahi na yafe miki, Allah ya yafe mana gaba ɗaya kawai za mu ci.
Amin. Allah ya miki albarka.
Ba na baki isasshen abinci, bauta ba irin wanda baki min ba, hasali ma makarantar ma sai na ga dama kike zuwa. Takardar shaidar ki ma da kika samu na ci gaba kama ne na ce zan cinna musu wuta Sadiya. Na aurar da ke ga dukkan ƙasƙantaccen mutum da yake cikin mutane. Sai kuma gashi Allah ya nuna min ishara, ya nuna min shi ne ya fi sanin komai.
Sadiya, tashi ki yi tafiyar ki.
Na'am.
Allah miki albarka.
Kawu, dan Allah zan turo da motan asibiti. Dan Allah ɗauke ta a kai ta asibiti, wallahi zan ɗauki hidiman komai.
Sadiya, duk asibitin da za a tara wannan ba za ta warke. Domin cutar da take damunta, zaluncin da ta aikata ne. Saboda ba wani magani da za a mata da za ta warke. Haƙƙin jama'a ne, haƙƙin ke ke binta.
Lantana ta yi abubuwa san ranta, nan ‘yarta ta samu abin duniya, ta yi mana wulaƙanci iri-iri.
Hanna za a bi ta halinta ma da ban zo nan ba. Nan fa na zo in gaya miki har uwa ta zaga in gaya miki saboda na zo nema a tamfa guda ɗaya a wajenta.
To, kuma dai menene? Uwa ɗaya uba ɗaya muke da ta. Saboda haka babu yadda za mu yi. Haka za mu yi haƙuri da ita.
Baba, ga wannan. Dan Allah dan Annabi kawo a samu a dinga siya mata abinci. Baba, ni zan tafi yanzu. Zan turo da mota a ɗauke ki a kai ki asibiti, kin ji?
A'a, a'a, karɓo kuɗin nan. Karɓo duk abin da take so ma mata. A'a. Ba nan. Ha, ba za ta daina ba ai. A rinƙa saya miki. Me kika san amfanin kuɗi? Yanda yaka ce za a rinƙa yi mata in Allah da.
To shikenan kawo.
Allah miki albarka.
Baba, zan aiko da mota za a kai ki asibiti, kin ji? To, sai an jima.
To, Allah miki albarka. Sauka lafiya.
Amin amin.
Kin ga mugun hali ku? Daga jin kuɗi. Kai. Allah kyauta.
A Senator, ni ban ki ba. Amma wannan ƙudiri na Mr. President, kai kanka ka san zai ƙara jefa ƙasar nan ne cikin tsananin talauci da takunkumi. Yaushe muka amince masa ya karɓi bashin kuɗi har dala biliyan 15? A kai kanka ka faɗa mana. Sannan 'yan ƙasa ba su ga aikin da aka yi ba da kuɗin. Kawai an gyara fadar shugaban ƙasa, an sayi motoci, an gyara House of Assembly, sannan ba wani aiki ne aka yi na a zo a gani ba. Ta ai shi ne sanata, yanzu kuma zai sake karɓan dala biliyan 18. Sannan sanato, kai ka riga ka fa sani, kuɗin ruwan kaɗai ake biya, uwar kuɗin suna nan. Sai an yi shekaru ana biya. Eh mana, sai an yi shekaru ana biya. Kuma wannan ɗin kuɗin ruwan kawai sai ya kusan ninka asalin uwar kuɗin da aka karɓa. Ah, kai ma ka sani sanata, mutanen nan fa azalumai ne. Talauta Afirka kawai suke yi. A'a, kana ji na, gwamma a dakatar kawai da karɓar bashin. To yaya za mu, yaya zan yi? Kenan kawai sai mun yi magana. Yauwa.
Yaya za ku yi?
Dole kenan yanzu sai an karɓi bashin?
Magana gaskiya, da abin da shugaban ƙasa ya kawo majalisa, wallahi ba isa ce a'a ba. Gashi dai Allah ya ba mu ikon hana shi yin abin idan har mun ga abin yana da illa ga mutanen da muke wakilta. Amma wallahi muna ji muna gani za mu saka hannu kuma dole a yi abin.
Ko da kuwa mutanen ku za su cutu?
To ya za mu yi, Naja'atu?
Kai yanzu to ba za ka iya cewa a'a ba?
Naja'atu, abubuwa ne guda biyu suke hana kowa cewa a'a. Na farko, jam'iyya tana hannun shugaban ƙasa. Wanda duk ya ce zai ja da abin da yake so, to a take za a kakkaɓe shi. Ba ma zai dawo majalisa ba. Abu na biyu kuma, duk ƙudurin shugaban ƙasa da aka rattaba wa hannu, akwai abin hasafi na kuɗi da ake bayarwa wanda kowa zai cika aljihun shi tafi gida yana murna.
Kenan ba interest ɗin jama'a kuke karewa a can ba, na shugaban ƙasa kuke karewa?
Naja, ƙasar ma gaba ɗayanta ko oho. Wannan ita ce maganar gaskiya.
Bayan su suka zaɓe ku suka kai ku wajen?
Naja, don Allah ki banni, ki banni haka.
Amma kowa ya san Allah zai tsayar da shi ranar lahira kuma a gaban mutanen da yake wakilta.
Duk ana jin malamai suna faɗa.
To wallahi haka ne. Duk abin da Allah ya ce zai yi sai ya yi. Ni fa wallahi na tsorata da zaman ka tare da mutanen nan. In dai ba za ka iya canja komai ba, kawai ka nemi gafarar mutanenka, ka haƙura ka koma gefe kawai ka canja wata sana'ar.
Wallahi ni kaɗai ba zan iya canza komai ba saboda masu kuɗi da matsorata sun fi yawa a majalisar.
Allah dai ya ce ku sani, rayuwar lahira ita ce mafi alkhairi akan ta nan duniya. Muddin mutum bai gyara can ba, to tabbas yana cikin asara. Sanato, ni matarka ce, kuma dole ne in faɗa maka gaskiya saboda na fita haƙƙinka. Matanka su ne mutane na farko waɗanda za su fara ankarar da kai da zarar sun ga kana ƙoƙarin kaucewa daga kan hanya.
Wallahi ban taɓa ganin abin da ya bani tausayi ba irin yau. Na je na samu Baba Lantana a yashi a tsakar gida. Babu mai kula da ita. In ban da ƙudaje ba abin da suke binta. Baba, duk gidan nan babu mai santa. Jira suke kawai ta mutu kawai su je su binne ta su huta.
Wato Sadiya, shi yasa ake so ɗan adam a kullum ya zama mai alheri tsakanin shi da al'umma, ya shuka alheri ya girbi alheri. Tunda har ka ji Allah da kanshi ya umarnin cewa ku girmama junanku, akwai wani abu ƙarƙashin abin da Allah ya ajiye. Saboda haka duk lokacin da ka taimaki ɗan adam, ka shuka alheri tsakaninka da shi, to shi kuma duk lokacin da wani matsatsi ya matse ka, haka Allah zai kawo bayin shi su matse ka, su ga cewa sun nemi taimakon Allah sun fitar da kai. To ba dole Lantana ta ga wannan abin da ta yi ba, kaga kuma ya zama muku karatu da ku ƙara a cikin rayuwanku da yake nan gaba. Allah shi kyauta.
To yanzu ke Sadiya, wani irin gudunmawa kika bayar?
Na ba da kuɗi. Na ce a je a sai mata abinci saboda ko abincin kirki ba su da shi. Kuma sannan matan wacce ke kula da ita na ce ta kai ta emergency, yanzu haka tana asibiti. Amma wallahi matar da take duba ta ko a jikinta.
Subhanallah.
Kuma gashi gobe ni tafiya zan yi.
Ok. Gobe ne fa taron ku na Abuja ba ko?
Wallahi ni kamar makar in tafi. In ban da dai kawai courses ɗin nan da za a je a yi. Ƙarin girma za a yi kuma dole sai da attendance ɗinka, kuma ka a tafi a baka a baya da babu inda za ni wallahi ne.
Ai na, ai dole ma sai kin je. Ko da a ce babu ƙarin girma a cikin al'amarin.
To ai ma ina nan. Ba gani ba. Kuma wannan baiwar Allah da kuka ajiye mai maku aika a gidan nan, ai tana da kirki. Ba hidiman da ba ta yi. Tana kula da Hafsat kuma ta yi abinci kafin ta tafi sai ta yi na rana, ta yi na dare, ta bari a nan. Ni kuma gani. Kawai ke fatan Ubangiji Allah ya kai ku lafiya, ya dawo da ku lafiya. Kuma kwas ɗin za ku yi Allah sa a yi a cikin nasara.
Ai Baba Asabe akwai ta da ƙoƙari. Baba, kamata ya dai gaskiya a ce dai ka ɗan samu wani lokaci ka duba, ka je ka duba Baba Lantana a asibiti. Dan Allah baba.
Shikenan. Zan ji Sadiya. Zan samu lokaci.
Ni ma ai kafin ki dawo zan fara na kama zan fara zuwa wajen aiki.
Da gaske za ka iya?
Zan iya mana, insha Allah.
To, shikenan. Tunda ka ce sai ka raka ni,
Malam, haka fito za ka tafi?
Insha Allah. Kun dawo?
Ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya? Ya gidan?
Ya aiki?
Wala alhamdulillah. To Allah kiyaye. Eh, na dawo. Yawwa, sannunku.
Har da dai sauƙi ya samu sosai. Ai da baka wahalar da kanka wajen rako ni kaga. Ko koma raken ya isa haka.
A'a baba, hakan ma ai dan motsa jiki nake yi a haka.
To Allah shi ƙara lafiya.
Amin su.
To ni zan wuce.
Baba, na ce gashi kana sauri kuma ina ɗan son magana da kai.
Wani irin kuma tunani kika yi, Sa'adiya? In dai shawara kike nema, to ki bari in na dawo mayi.
Baba, gani na zaman ne shi kaɗai a gida babu kowa ba daɗi. Da gidan akwai hayaniya, duk dai da zaman gidan ba daɗi, amma ya fi dai a ce ya je ya zauna shiru shi kaɗai.
To Sa'adiya, me yanzu me kike so in yi?
Baba, da ina son ɗan yi wa Baba Asabe magana ne, kuma kana ji baba, wallahi matan nan ga mutunci, ga iya abinci, ga shi ba ta shiga abin da ba a saka ta ba, babu ruwan, wallahi baba tana da kirki matan nan. Ko
Kin ga Sa'adiya, ba na son shiƙiyanci. Yaushe muka fara haka da ke? Ni yanzu a halin da ake ciki yanzu, yadda wutar lantana ya ƙona ni, to ɗan rayuwa na da ya rage ya kamata in ƙarasa shi a haka. Ba wani aure ni da zan yi yanzu.
Baba tana da gaskiya fa, ka duba maganarta. Saboda Baba Asabe ai bata wuce abokiyar hira ba. Kuma musamman kamar yadda sai ka fita za ka sha shayi ko a dafa maka indomi ka ci, kaga ai za ta taimaka maka ta wannan ɓangaren. Ta dafa maka shayi, ta dafa maka abinci da ba sai ka fita ba.
To.
Abincin da har makota ma za ka iya kira, ku ci tare kuma a samu lada. A duba maganan baba.
To ka gani baba?
Sannan baba, zama da aure ƙarin albarka ne. Saboda har 'yan unguwa ma baba za su fi ganin mutuncinka fiye da a ce kai kaɗai kake zaune a gidan nan.
Sai dai na dawo, na tafi.
To ba.
Sadiya, rabu da baba. Ki je kawai ki nemi amincewar Baba Asabe. Amma daga ganin alamun baba ya yarda da wannan magana.
Wallahi idan aka yi auren nan ko abban Hafsa ba ƙaramin daɗi zan jin, matan nan tana da mutunci wallahi.
Wallahi kin burge ni sosai. Saboda kin ga yana daga cikin hakkin iyaye akan 'ya'yansu. Kin gane, saboda idan mutum ya ga mahaifinsa yana zaune babu aure, idan ya ga macen kirki sai ya aura masa. Ko kuma idan ya ga namijin kirki sai ya aura wa uwarsa idan tana zaman zawarci. Ina abin ya yi kyau sosai.
Hajiya, to ni menene nawa? Ai wannan gata kuka yi min. Dama a matsayin 'ya'ya nake ɗaukar ku. Yanzu idan na auri mahaifinki na ƙara zama uwa a gare ki.
Baba Asabe, to na gode, Allah ya saka da alkhairi.
A'a, ni ce da godiya. Da kika dubi ɗabi'una, kika dibi halayyata, kika yi min wannan tagomashin arziki. Ba abin da zan ce Hajiya, dai Allah ya saka da alkhairi.
Wallahi ni abu ɗaya yake damuna Baba Asabe. Rabuwa kawai da za ku yi da Hafsa shine, saboda yadda Hafsa ta saba da ke ba ta saba da ni haka ba.
Hajiya, kada ki damu, ai Hafsa jikata ce.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Baba Hafsa. Kaga dai Baba dai ta amince da magana ta.
Allah.
Wallahi.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa baba.
Tashi mu je ko?
Wai yanzu banda zamani wai ɗiya ce za ta yi wa babanta aure.
In ban mishi aure ba wa zai mishi?
To kuma gaskiya ne. Allah ya nuna mana lokaci.
Amin ya Allah.
Dan dakata mana, na ga fuskarka cike da annashuwa da farin ciki. Ko kayan nan kyauta aka baka su ne?
Ƙwarai ma kuwa, ba kyauta aka bani ba. Wato kasuwa ce ta yi sauƙi domin Alhaji Yaro ya rage farashin kayansa. Saboda haka shi yasa muka shigo domin ma mu zo mu samu sauƙi.
To ko kana cikin wanda suka kwashi garaɓasan ne a yau?
Ƙwarai ma kuwa, sosai ma kuwa. Kaga sauƙin da na samu ai yana da yawa. Wancan wata da naira 80,000 na shigo kasuwan nan, amma abin da na koma gida da shi naira 15,000. Amma wannan watan da na shigo da wayannan kuɗin, adadin kuɗin na shigo da su kuma kalar kayan nan iba, amma abin da na rage 35,000 na rage. Kaga ai na samu sauƙi.
To dan Allah ya kaji a ranka, kuma wani fata kake ga shi Alhaji Yaro?
Alhamdulillah, na samu sauƙi. Ka san shi talaka duk inda sauƙi yake yana neman sa, in aka yi masa zai ji daɗi. Kamar mutum ne mai ciwo, idan aka ba shi magani ko da bai rage masa wannan raɗaɗi gaba ɗaya ba, to raɗaɗin zai ragu, ko kaka yake zai ragu. Saboda haka mu ba abin da za mu ce da Alhaji Yaro sai godiya, sai kuma addu'a. Allah ya kai ladan kabarin iyayensa da kakanninsa, sannan kuma ya kula da bayansa da gabansa. Allah ya amfani zuri'a. Shine addu'ar da za mu yi masa.
Masha Allah.
To madalla. Yawa, na gode. Madalla. Yawa.
Malam, kai ma me ka siyo ne?
Wallahi shinkafa ce da so da taliya a kamfanin Alhaji Yaro Global.
Kai ma kana cikin wanda suka kwashi garaɓasa kenan?
Kwarai da gaske, ai ganin sauƙin ne ma yasa ban zo da niyyar siyan taliya ba, saboda ranar da na samu har na sai taliya guda biyu.
To me zaka ce ga shi kamfanin Alhaji Yaro?
A babu abin da za mu ce da kamfanin Alhaji Yaro sai dai mu masa fatan alkhairi. Allah ka tsare masa dukiyarsa da zuri'arsa da gabaki ɗaya. Dan Alhaji Yaro ya kyautata mana ƙwarai da gaske, wannan sauƙin da aka samu ba ƙaramin daɗinsa muka ji ba. Don haka mu ne masa fatan alkhairi, Allah ya kiyaye shi. Allah ya raba shi da dukkan sharri dan ya kyautata mana ƙwarai da gaske. Ka dubi kayayyakin nan, haka zan ɗauka yanzu mu tafi da su gida.
To jama'a, kun ga dai yadda rahoton namu na yau ya kasance a cikin wannan kasuwa. Za a iya cewa jama'a da dama kayan kamfanin Alhaji Yaro Global suke siya. Sai kun sake jin mu a wani rahoton.
Marketing.
Ranka ya daɗe.
A sai haka talaka yake murna idan aka rage mishi raɗaɗi.
Alhaji, wallahi addu'an da ake yi da san barka sai dai kore wanda mutum ya sani. Kai ba kai ba, a mu ma'aikatan gwamnati company addu'a muke sha dare da rana. Kuma daɗin abin ma shine, abin mamaki shine production ɗin yi fa ake kullum fa. Kuma dima sai ƙaruwa yake yi. Gaskiyar magana ma shine Alhaji, riban da muke samu yanzu nan.
Dakata. Ai ni ne na gari ba. Ni na rage riba a cikin sana'ata yanzu. Akwai riban da ya wuce ka saka dubban jama'a cikin farin ciki? Akwai riban da ya wuce addu'a da suke mun? Ai wallahi daga yau idan komai nawa zai ƙare, ba zan sake ƙara farashi akan kayana domin in kuntata ma talakawa ba. Ko da ma yaya wannan kamfanin za ta ringa sai da kaya yanda talaka zai samu sauƙi.
Alhaji, Allah ya biya. Allah ya biya. Tabbas ana yabawa dare da rana.
Ya jama'a ku sani, na riƙe shugabancin manyan mata duk da rashin isasshen ilimi da nake da shi. Amma na iya ƙoƙarina wajen ganin na riƙe amana, sannan kuma na sauke nauyin da aka ɗaura mini. Na ƙi yadda na azurta kaina da dukiyar da al'umma suke aikowa fi sabilillahi. Ban taɓa cin kobo a cikin dukiyan ba, saboda na san idan na koma ga Allah zai tambaye ni. A taƙaice ma, an nemi a gina min gida nawa na kaina, na ce a'a, saboda ba na so a raba ni da abokan zamana. An nemi a siya min motar hawa, na ce a'a, motar ƙungiya ma ta wadatar. Ita ma motar ƙungiyar ba na hawa sai a lokacin aiki. Da haka ku sani, duk wani abun da kuka gani a wajen wata ko wani da nake da alaƙa da shi, wallahi, wallahi ba daga manyan mata ya fito ba. Saboda mutane suna raɗi-raɗi ina amfani da dukiyar ta wata hanya daban. ‘Yan uwana za su zama shaida a kaina. Haka ma ministan mata, shugaban ƙungiyar, ita ma za ta iya shaida na. A baya-bayan nan, al'amura sun ta faruwa da ni, har na rasa inda zan yi.
Wanda bayan na zauna sai na ga babu abin da ya kamace ni illa da na ije aikin ƙungiyar manyan mata saboda na tsiratar da kaina daga wani tarnaƙi ko kuma tarkon da ake so a ɗaura mini. Amma ku sani ba ko rana aka yi ba, ba kuma laifi na aikata ba. Ni ce da karan kaina na yi tunanin na ijiye wannan aikin. Don haka masu zuwa gida neman taimako na manyan mata da kuma masu aiko saƙonninsu, don Allah duk ku dakata haka. Ku bari har zuwa lokacin da ita uwar ƙungiyar za ta bayyana sabuwar jagora. Na gode, na gode da addu'o'inku. Na gode da kulawa da kuka bani.
Ki haƙuri. Gaskiya ba kowa ba ne zai iya riƙe amana na kuɗi ma, saboda amanan kuɗi yana da bala'in wahala.
Gaskiya ni ma tare za mu tafi, ni ma ba zan zauna ba.
Haba Luba, me zai sa ki tafi? Ki dai jira sabuwar shugaban ta zo, sai ku ci gaba daga inda muka tsaya.
Gaskiya ba zan iya ba. Ni ma zan koma gidan mijina in ci gaba da biyayyan aurena, ba zan iya ba gaskiya. Kuma na gode wa manyan mata da suka tsamo ni daga halin da nake ciki, har suka yi sanadiyar na yi aure nake cikin wannan halin. Na gode musu.
Sun cancanci godiya.
Dauda, kashe mu ta aji aiki.
Wallahi, haka daɗe. Rubuta ma ta yi ritaya.
Amma dai ranka ya daɗe, mutanen nan su wannan yare na mana wayo. Domin shi gani yake ba zai yi aikin ba, shi yasa ya bata shawara ta ije aiki.
To wallahi in dai abun haka ne, to tsoho sai ya gwammace kiɗa da karatu. Billahi lillahi.
To ku da kuka je ba ku gaya musu cewa ba a cin kuɗin mu haka na a tafi lafiya ba?
Ai dalla dalla da yaran da zai fahimta ma mu kai masa da babban baki da ƙaramin baki.
Ok. Wato in na fahimce ka dai, wato wannan abin ya koma renin wayo kenan. Kuma suna ganin mu ba mu isa ba.
Ƙwarai kuwa.
Ka san Allah, in sama da ƙasa za ta haɗu, wallahi sai sun biya wannan kuɗi.
Ka ba mu da shi. Ka ba mu da shi.
Na ce ka ɗauki waya. Yanzu ka kirawo ta, ka gaya mata daga inda take. Kada ta zo nan gidan, ta wuce gidan mahaifinta.
Baba, kar a yi haka. Umma Karima fa abin da ta yi na barin aikin nan ta yi daidai. Saboda barin aikin nan nata abu ne mai mahimmanci da ya kamata a kalla. Tunda kaga yanzu haka fa 'yan siyasa fa sun fara kawo muku hari.
To, harin 'yan siyasa hawan hari ne? Na ce harin 'yan siyasa hawan hari ne? Ita ba da minista take tunƙaho ba? Wani irin hari ne ministan ba ta kawo mata? Ni fa harin farko da aka tashi jefa makamin da miliyan 10 aka jefo, ne tsalle na caɓe. Ba kuma iyakar tafa kenan. Ni ne za ta yi wa bakin ciki? A'a, ta fi son ta je minista ta bata, ni in zo in tsuguna ta samun a tafin hannu. Ga hanya ta samu guda biyu, ta an so can in an so nan, gida mu yalwata. Ji irin rigar da ke jikina. Gida ya ɗau saiti. Karima ni za ta yi ƙarya take wallahi.
Dan Allah baba ka yi haƙuri, ki ba shi haƙuri dan Allah.
Miliyan 10?
Ai ya Turai miliyan 10 kuɗi ne mai yawa.
Ke ma kin san kuɗi ne mai yawa. Kwana 4 dai ina mafarkin zan yi arziki. Lokacin arzikin nawa yayi, amma Karima ta zo ta sa kafa ta bal da shi, ƙarya take wallahi.
Salamu alaikum.
Dakata. Ke baki bakin cikin da zaki hana na arziki ba, lokacin arziki na yayi, wallahi baki isa ba. Abin nan tun da kika kasa shi, Karima ki je na sake ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na sake ki. Eh, na faɗi duk abin da zaki ki.
Haba baba. A dubi wannan abin, Karima fa bata cancanci haka ba a gidan nan.
A'a to wannan in ya hau waye sai ya sauke shi. Kana gani ya hau sai ka ce dan mai ta tsina ba mai iya sauke shi.
Dama an riga an yi saki biyu saura ɗaya ko sibil da baka yi aikin gama ya gama.
Malam ne ka saka?
Na saki. Sakin a bakina wani sabon abu ne a kan ki farau. Nawa na saki? Me ya faru da ni? Dan na sake ki hannaye da na sani ke da kike bakin ciki da arziki na? Miliyan 10 aka bani.
Aka ce wata goma na zuwa. Aka yi min alkawarin gida, aka yi na umara, aka yi min alkawarin haji, bayan da duk abin da in na faɗi ina so za a bani. Amma ke ki ke da gamas akan kalma kankanuwa a taro cikin hikima, ki san yadda za ki faɗa ma duniya mutumin nan mutumin arziki ne. A'a, bakin ciki ya hana ki buɗe baki. Ki buɗe baki ki magana. Allah ya isa tsakanina da ke Karima. Allah ya isa tsakanina da ke Karima. Ki tafi gidanku daga yau. Duk abin da kika sani naki yau, ki zo ki ɗauka ki tafi, zamana da ke ya ƙare har abada tunda bakin cikin arziki kike.
Umma Karima.
Baka ji ba gidan biki.
Da kin kyauta mu. Ke dai in kika bi ta wallahi da an sake rage matsala a gidan nan.
Ita dai uwa ni ba inda za ta je, ai gidan mijinta ne. Baka sake ta ba. Ni ce ka saka, ni ce zan bar maka gidanka, amma ban da ita.
Umma Karima, dan Allah ki yi haƙuri.
Karima! Karima, kuma ke ba za ki iya cewa ai haƙuri ba ko? Ba za Karima, kuma ba za ki iya cewa ai haƙuri ki dawo ɗakin ki ba?
Ai shi kenan, tunda duk daɗin kishiya dai ƙofar ta rufe, ai ta fi kyau ko?
Kowace ta shiga ɗakin ta nace.
Amma dai gaskiya ba a kyauta ba wallahi. Umma Karima uwa ce a cikin gidan nan.
Kai ka auren min ita? To uwar ka ma bata fi ƙarfin in saki ba. Tunda uwar taka ba ta gwal bace.
A'a, ni ba ni na karzo man ba. Dan rataya ma ba a bani ba. Yau, ni na wani yar kallo ce.
Allah ya san karatun kurma da mai kunne ma ba zai gano ba. Kyara ko nuna kyamar ya'ya ba zai sa kai ɗan kai karko ba. Zamba cikin aminci shi ma na san ba zai sa arziki ga mai nema ba. Mai ja ce da yin yanka nagarta gunai ba.
Amma dai gaskiya ba ku kyauta mana ba. In sauran sun yi shiru, ni sai na faɗi abin da ke cikin raina. Irin wannan kayan da yaron nan yayi, a cewa ba za ku yaba masa ba? Fi sabilillahi.
Saboda me za mu yaba masa? Kun yi abin da za a yaba masa ne za a yaba masa? Wa'annan wulaƙantattun kayan da aka kawo shi da kuke cewa a yaba muku, to ba za mu ansa ba, ku tattara ku tafi da kayan ku.
So bari in gaya muku, idan har yana son auren Hajara, ya je ya haɗo kaya wanda ya ansa sunansa kaya, sannan ya zo a bashi auren Hajara.
Kar fa ki manta, ‘yar mu ba jahila bace, ba mummuna bace, haka kuma ba tsintacciya bace, bare ku ce mun tsinto ta ne. Saboda haka wallahi ba za mu karɓi kayan nan ba, ƙara gaba da shi.
Umma, me yake faruwa? Me yasa za su mai da kayan?
Za mu mai da kayanmu gida domin sun ce ba za su ansa ba. Ko ruwa da abinci ba su ba mu ba.
Amaryar ce fa.
Ai, oh.
Ke dan ubanki wace ki shigo, ki koma makota sai sun tafi sannan ki shigo.
Ai gara da kika shigo. Da so samu ne, da an buɗe kin ga irin kayan da suka kawo miki.
Umma, dan Allah dan Annabi kar su koma da kayan nan. Ni na yarda ina son kayan nan wallahi ko yaya yake. Dan Allah dan Annabi kar ku koma da kayan nan baba. Dan Allah ku bar shi, wallahi ina son Mubarak. Ba zan iya rayuwa ba Mubarak ba.
Ƙara mata. Sha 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 kawai.
Ke dan ubanki abin da ya shigo da ke kenan, har kina wani ce su aje kaya? Sai ki shirya yi ma kanki gado da katifa da kayan kicin, sai ki tattara ki bi su.
Kuma za ki yi wa kanki gara ba? Banza wadda ba ta san ciwon kanta ba, za ki wulaƙanta mu. Wa'annan kayan ko a ƙauye aka kai su sai an maida su. Za ki mana wulaƙanci, sannan kuma mu a tsakiyar birnin ma gidan mutunci za ki zo ki zuba mana ƙasa a ido? Dube ki fa, son kowa ƙin wanda ya rasa, amma za a ebo roba roban atamfofi a kawo miki.
O ni Ramatu, ku dubi wannan yarinya. Me zaki da wannan matsiyacin yaron? Kin fi shi da komai, me kika nema kika rasa? Ai kin fi ƙarfin shi.
To shikenan, idan ta fi ƙarfin shi sai mu je mu bashi haƙuri, sai ya nemi daidai shi.
To Allah ya kiyaye. Ku tattara ku tafi da shi.
Dan Allah dan Annabi, kar ku tafi da kayan nan. Wallahi ina son Mubarak ko da kayan ko babu kayan. Dan Allah.
Ku kwashi kayan mu tafi, kwashi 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 kwashi. Ɗauka ɗauka mu tafi mu tafi mu tafi.
La ta bi su.
Hajara! Hajara! Wallahi in baki dawo ba mai raba da ke a cikin gidan nan ko?
Dan Allah, dan Allah da Annabi ku yi haƙuri. Dan daraja Allah. Idan da ni kuka kawo kayan nan wallahi sun min, dan Allah da Annabi ku dawo.
To ai Hajara haƙuri zaki, tunda iyayenki suka ce ba su son wannan kan, ya zama dole mu koma da abunmu.
Dan Allah da Annabi ku yi haƙuri dan Allah. Wallahi in ba Mubarak ba zan iya rayuwa ba, ban san ya zan iya rayuwa ta ba. Dan Allah da Annabi ku yi haƙuri.
Talauci ya mamaye al'umma ta Allah, kai kaɗai muke kaiwa kuka. Yunwa du cikin gari yau ta zaga, zafi ya wuce wuya ya zo haraka. Matasa ta galiyar siyasa kun yi ta ƙarshe, ku ake bari bayan garka. Manyan mata suna kan wayar da kai ku gane, kan ku je ku ƙarshe ran kuka.
Manyan mata, manyan mata, manyan mata, manyan mata.
Nadiya Sani.
Na gane ki.
Sau biyu kuna zuwa wurin minista, ke da Laila Tahir, akan Women Affairs. Na san idan na faɗi hakan, za ki gane ni.
To, Allah ya sa dai ba wani abin na ƙara yi ba aka zo tuhumata.
Akan me za a tuhume ki?
Kin san a baya na yi yunƙurin in zo in karɓi foundation ɗin da muka kafa ni da Laila. Amma minista ta nuna min power irin na federal government. Ta nuna ba za a bani ba. To ni ma dai gaskiya gara da aka yi haka saboda ya kare ni daga shiga wani rikicin.
Rikici? Mijinki ko?
Tsohon mijina dai. To, malama na gode. Zan koma wurin aiki in ci gaba da abin da nake yi idan har hanya ce ta biyo da ke a koma lafiya.
Nadiya, abin alkhairi fa muka zo miki da shi. Kar ki manta tun daga Abuja na tako na zo nan saboda ke. Minista tana son ganin ki.
Ganin me take so ta yi ma?
Akan manyan mata.
Manyan mata? Me yasa take son ganina akan manyan mata? Bayan ta riga ta anshi foundation ɗin.
So take ki dawo kan aikin ki. Ki ci gaba da tafiyar da ƙungiyar manyan mata.
Gaskiya bana tunanin zan iya zuwa. Saboda ni yanzu ban ma da interest a manyan matan. Idan kika duba za ki ganin da kika zo abinci kika ga ina badawa. So ni nake aiki na, idan na ɗan samu abin da na samu sai in raba ma mutane sadaka. Idan na samu fine, wani lokaci babana ya taimaka min, in ma ban samu ba sai in haƙura. Duk sadda na samu ko kuma mahaifina ya taimaka min sai in yi.
Nadiya, abin alkhairi fa na zo miki da shi.
Ki haƙuri PA. Kuma idan kika je ki ba honorable minister haƙuri. Amma gaskiya na riga na yi making decision ɗina, ba zan koma manyan mata ba. Zan ci gaba da taimako na a yadda nake yi idan Allah ya bani hali.
Ki dai yi tunani. Sai mu yi waya.
Ba wani shawara da zan yi. Na gode.
Aikinsu su kawo gyara, eh. Manyan mata burinsu su kawo mafita ga al'umma. Manyan mata jarumai ne.
In ban da shashanci da rashin sanin darajar kai. Duk hanyar da zaki wulaƙanta iyayenki shi zaki bi. A ce kin bi mutanen nan wai har waje aka ce kin bi su sai sun dawo da kayan nan. To an gaya miki gajiya muka yi da ke?
Ana nema a tabbatar da mutuncinki, amma ke ko da yaushe ƙoƙari ke ki zubar.
Wallahi baba ya yi iya ƙoƙarin shi da zai yi. Mutumin da ba wani sana'an kirki ne da shi ba.
Gafara can, idan ya san bai da sana'an kirki ba zai mutunta ke miki kaya na arziki ba, to dan me zai zo neman aurenki? Sai ya je can ƙauye ya nema daidai da shi inda zai kai kaya ko a kwalla ne a yaba ma abin da ya kai.
Wallahi baba ya yi iya ƙoƙarin da zai yi wallahi.
Ai yaya, wannan kayan da suka kawo, wallahi ba mu isa mu nuna ma makota ba, balantana danginmu, saboda karanta ta yi yawa.
Lefe ka tsaya ka yi lefen arziki, mutum ba zai tsaya yi ba. Kuma abin takaici, abin ciwo, abin jin haushi, yaron nan fa tun da yake zuwa zance wajenta kamar mai zuwa masallaci, bai taba zuwa ya ce min baba ga dan wani abu ba, sai dai a gaisa. Ga ladabi ɗan iskan yaro kamar buta. Haba, ni ban san ma yanda aka yi aka sale aka amince da auren yarinyar nan gare shi ba wallahi.
Gashi nan yayanta ne shine ummul abaisin wannan abun.
A'a Umma, ni fa ban amince ma iyayen Mubarak ba, sai da na kira baba ya ce min duk abin da na yi daidai ne.
To kai gaɓotarin ina ne? Dan na ce ka yi abin da ya dace, wannan shine abin da ka yi na dacewa. Me yasa ba za ka bi diddigi, ka bi kwakwaf, ka yi bincike, ka tsananta bincike akan lamarin ba? Bincike ake, in ta kama ma a yi tambaya, yaro da kake zuwa me kai ubanta, yaro da kake zuwa me ka taɓa siyowa ka kawo ubanta, duk babu wannan. Ai daga yanda ya riƙe ubanta haka za ka gane in an ba shi ita zai riƙe ta.
To ai a iya binciken da na yi na gano dai shi Mubarak bai da hali, amma kuma mutum ne mai neman na kansa. Domin kullum cikin faɗi tashi yake, ba shi wannan kasuwan ba shi wancan kasuwan.
Yo faɗi tashi ya ƙare ni wanda yake a kaina? To kaga ko ma dai menene ta faru ta ƙare, shi kenan su tafi, in sun so su ƙara shiri, in ba su shirya ba kuma a haƙura, ko kuwa ke gani?
To wallahi idan har dai aka raba ni da Mubarak, wallahi sai dai in mutu ban yi aure ba.
Ai yaya, wannan yarinyar da ke gani in ba goge bakinta aka yi a ƙasa ba, to da alama ba za ta yi ma mutane shiru ba.
Amma dai Anti Bille, Umma, abin da kuka yi gaskiya ba ku kyauta ba. Ya za a yi mutane su kawo kaya ku maida musu da kayansu?
Usman, ba za a ansa ba. Na ce maka ba za mu karɓa ba, ko dole ne?
Kyale shi, so yake in sharara masa mari. Kakka ga dan kaya aure har yanzu baka wuce duka a wurina ba.
To ai kayan lefen nan ma ba dole ba ne. Kuma a wannan zamanin ma yarinya ta samu miji, ai abin da ya kamata a gode ma ai Allah ne ma. Tunda kun ga dai Mubarak ɗin nan ba mashayi ba ne, ba ɗan daba ba ne, hasali ma mutum ne mai neman na kansa. To me kuke nema da shi kuma?
Wannan harka so suke su fita kunya. Kuma mu ma nan daga gan matsayi ƙoƙari muke matan mu su fita kunya al'umma. Ko ina a riƙa cewa ba mata kamar namu. Ka je kawai.
Ai yaya, ya zama dole. Tunda yana son ƴanmu, ya je duk inda zai nemo kuɗi. Ya nemo kuɗi don ya zo ya fita kunya, shi ma ya ma kanshi abin arziki.
Kin gani nan? Wallahi idan ba ji ne na jiƙu. Na jiƙu da abin alkhairi ba. Ku kanku yayyafin ya same ku. Wannan yarinya fa ba zan ba da ita.
Malam, dole ne na gode maka. A gaskiya ka yi min abin da ni a rayuwata duk duniya ban taɓa samun mutumin da ya min taimako kaman ka ba. Babu.
To Alhaji, ni me nama? Me kuma na baka Alhaji? Ba kuma wani aiki na maka ba. Na ga tunatarwa ne da shawara. Kuma kai ne ka yi amfani da tunatarwa. To Alhaji, in akwai wanda za a yabawa, kai ne. Yanzu gashi gari duk ya ɗauka, kowa addu'a yake yi. Ba dare ba rana.
Allah sarki. Allahu akbar. Da ɗan abin nan da na yi?
Alhaji, ai ba ɗa ba ne. Mai girma ne a wajen Ubangiji. Ka shayar da halitta ruwa kawai ka kashe mata ƙishirwa. To ba ƙaramin lada ba ne a wajen Allah, yana kankare zunubai. Shin baka taɓa jin ƙissar wata mata ba ne da ta shayar da kare ruwa?
Sakamakon haka ta samu rahamar Allah.
Eh fa, kamar na taɓa jin wannan labarin.
Matar ma ba wani halin kirki ba ne da ita. Kuma dabbar da ta shayar kare ne, ba fa akuya ba ne ko rago. Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mata zunubanta ya kuma sa ta a aljanna. To Alhaji, ka sani aikin kirki baya yawa kuma baya kaɗan.
Wallahi abin ya bani mamaki. Gaskiya. Wai yau fa biliyani a cikin masallaci har ma jam'i baya wuce. Kai, Allah na gode maka. Kuma malam, fitan ma da yake yi ba kasafai yake fita ba. Kuma har muddin ma ya fita, a ce ma ya fita ɗin, to za ka ga ɗan da nan ya dawo.
Ai insha Allahu ba sai ka ce masa ya yi wani abu ko ya ƙi yin wani abu ba. Sallah kaɗai da ike yin ta a cikin jam'i da addu'ar da bayan Allah suke masa ta isa ta kankare masa dukkan wasu zunubansa. To Alhaji, tsakaninka da shi sai dai tunatarwa idan ta kama.
Malam, ina son zai ringa zuwa ɗaukan darasi a gurinka, amma a masallacin ne. Eh.
To alhamdulillah, masha Allah, ba damuwa.
Kuma malam, ina son in roƙe ka wani alfarma. Malam, ina son zan aika maka da wani saƙo gida, sa'annan kuma ina buƙatan nambar account ɗinka na bankinka. Eh, sa'annan kuma ka shirya malam, za ka je umra. Ba don biliya ba, wannan saboda kai ne, ka je don kanka. Eh, ka je ka ziyarci ƙasa mai tsarki, ka ziyarci kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To Alhaji, umara dai zan iya karɓa na je, don ba wanda za a yi mai tayin umara ya ce a'a. Amma dai sauran abubuwa da za ka bani, ni na wadata. Alhaji, ka iya dakatar da wannan.
Malam Huzaifa, ko ni nan ina da buƙata. Saƙon gida dai da na aika yanzu ya kusa sauka can. Eh? Saboda haka dan Allah ka daure ka karɓa. Ka karɓa kurum.
Don Allah Alhaji.
Malam, dole fa ka karɓa. Ai idan za ka zamanto sanadin mutane dubbai su amfana da rage farashin da na yi na kayan abinci, su shinkafa, alkama da sauransu. To kai ai bai kamata ma ka rinka saya ba a hannuna. Asali don dai malam, a anguwan nan kana daga cikin 'yan tsirarin mutanen da ba su taɓa tambaya ta wani abu ba. Saboda haka malam, ina roƙonka don Allah ka karɓi wannan.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Mubarak, za ka iya barin wannan yarinya?
Baba, gaskiyar magana idan aka ce in rabu da Hajara za a iya samun matsala gaskiya.
Wace irin matsala? Za ka kashe kanka ko?
A'a, amma abin ai bai kai ga haka ba. Ni musulmi ne. Na san matsayin wanda ya kashe kansa. Amma dai idan har aka ce za a raba mu, ban san irin mugun halin da za mu shiga ba.
Ni abin da duk ya fi ɗaga man hankali, irin labarin da kuka bani. Bisa labarin da kuka bani, yarinyar nan saboda sanda take ma Mubarak, ta jajirce, ta cire duk wani tsoro, ta cire duk wani kunya, ta fito tana kuka cewan ba ta yadda a mai da wa'annan kaya ba. Shi ya fi ɗaga man hankali.
Lallai haka aka yi, don duka mu sai da muka tausaya mata.
Tabbas a gaban mu aka yi komai.
To kun ga idan kuka duba abin da ta yi, ba laifinta ba ne, laifin iyayenta ne. Saboda haka don mu ceto rayuwan Mubarak, Da rayuwar ita kanta. Za mu yi masu abin da duk suke so a yi masu don a wuce wurin.
Malam, me kake so a yi?
Abin da nake so a yi, Mubarak, ka kwantar da hankalinka, ka buɗe ɗakin can, ka ɗauki buhun waken soya, a je a saida, na san zai yi 100,000, a je a ƙara kayan, a kai masu. Ko me kuka gani?
Kai kake ganin haka malam, idan ka aure 'yar ƙananan mutane sai bayan auren zaka gane kuranka.
Haba Umma, ai addu'a ya kamata ku bi ni da shi, insha Allahu ma babu abin da zai faru sai alkhairi.
Mutanen nan fa sai mun jajirce. Fati, ya zama dole sai mun sa hannu.
Sai mu har haɗa kayan a haɗa a kai musu, amma ni na ji zafin abin.
Ba komai, in ma za a tafi, za a tafi da sadaki. Sadakin da muka kai masu, mun san sulisin sadaki, to shi ma za mu ninka mu ƙara a je a kai masu. In aka kai masu, ba mun wuce wurin ba, an gama, sai me kuma?
Na gode baba, Allah ya saka da alkhairi. Umma na gode, na gode muku.
Ni dai da an bata ta wallahi da ya ƙyale musu yarsu.
Ki kwantar da hankali.
To, doctor gaskiya ne, amma ni ina ganin Nadia, you made a big mistake, gaskiya.
Wannan shi zai ba ta dama ita ma a santa, kuma a ji ta, sannan kuma ta yi wa kanta tanadi.
Ke abin da yake ranki kenan?
Eh, yes. Kai menene a cikin ranka in ba hakan ba?
Doc, wai, okay, na yarda za a santa, za a ji ta. In ta yi tanadin sai ta kai shi ina? Me amfani shi?
Daddy, ni fa na riga na cire raina a manyan mata completely, gaskiya.
Nadia, don't do that. Don't. This is the best time for you to redeem your image. Yanzu ne za ki wanke sunanki, ki wanke the lost glory. Yanzu ne ya kamata ki abin kirki, ki samu lada wanda har gaban Allah za ki samu lada. You understand? Ni in dai minista za ta kira ki, ta baki ragaman riƙe manyan mata, don't hesitate to take it. I'm telling you as a father.
Daddy, I'm sorry. Kuma gaskiya Daddy, forgive me, ban baka taɓa sani abu na ce ba zan yi ba, amma ni ba zan koma manyan mata ba. Da ma dai Laila ma za ta dawo ne in za mu je tare to nan I can consider.
Ka ji ta ko maganar Laila har yanzu a bakinta? Ke har yanzu baki manta ta ba, ita tana can ta manta ma da rayuwarki. Amma kullum magana ki Laila, Laila, Laila. To bari ki jin gaya miki wallahi ko tare kuka faɗo duniya a tagwaye wannan karan dole sai kin cire ta a rai.
To, kun dawo?
Zo babana, a'a, prof, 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 prof.
Ke, ki dinga haɗawa da junior prof.
Kai prof, kalli ni na.
In ba haka ba yanzu in ya girma sai ya zo ya tunanin ni da shi ɗaya ne. Kai, zo nan. Come here. Yeah. Little you, little prof. Kana ji? Kai little professor ne. Sai ka girma, sai kai karatu sosai, sai ka zama professor. Ka ji?
Ayin dai da rai da lafiya shi ma zai zama.
Eh, gaskiya in yayi karatu ba.
Zai yi insha Allah.
My dear Nadia, think about what I told you. In kina da number ta yanzu, just call her.
Daddy, ni fa ban karɓa ba, saboda dama ni can na riga na cire raina a manyan mata kuma ban ma yi tunanin zan koma ba. Zo babana, zo. Mommy ta baka madara? Ta baka? To ya na ga baka dariya.
Hajiya.
Na'am.
Ke ce ka haɗa wannan juice ɗin?
Ina haɗa mana biliya, amma fa tare da taimakon masu aiki. Don kusan kullum haka nake haɗawa Alhaji. Ba siga ba komai, sai dai in haɗa 'ya'yan itatuwa daban-daban wuri guda in markaɗa su.
Gaskiya dad kana morewa.
To ai da nake samun irin wannan juice ɗin kullum, Dad. Da zan manci da duk wani abin sha.
Abin sha kamar wani iri?
I'm sorry, Dad. Ai ka san abin da nake nufi. Kuma cikin taimakon Allah gashi ma na fara ragewa. Dan jiya ma da na fita, Maltina kawai na sha na dawo. Kuma ita kanta sai na ji kawai ta fi shegiyar daɗi.
Wannan shine arzikin da Allah ya yi wa bayansa. Suka kasa godiya, suka yi butulci.
Ban fahimce ka ba, Dad.
Biliya, na taɓa jin wani karatu a gurin wani malami wanda yake faɗi cewa Allah ya halatta ma bayansa abinci kala-kala, iri-iri, masu daɗi da zaƙi, sai wanda mutum ya zaɓa zai sha. Don haka kar a bi hanyar shaiɗan.
Kuma fa haka ne.
Sa'annan ga abinci nan mai daɗi, abin da ya kama daga hatsi da dabbobi da tsuntsaye. Amma duk da haka, da yake mutum mara godiya ne, sai kama zuwa shan abin da Allah ya hana, mara daɗi.
Kuma wallahi Dad ko babu komai a cikinta ba. In ban da tsami, ɗaci. Kai wata ma kai. Allah da ya kyauta.
To ai Biliya, ba wai ɗanɗanon ba kawai. Shi Allah Ubangiji baya hana wa bawansa abu, ci ko sha, don ya hana shi jin daɗi. Duk abin da kaga Allah ya hana wa bawansa, to lallai in ka duba akwai cutarwa a ciki.
Hajiya, ita fa shegiyar abana da yake gani. Ina ganin yadda take mai da mu banzaye. Kiga mutum ya sha yana faɗuwa yana tashi yana ta tumbele yana sambatu. Kai, wata ma ta sama ciwon hanta ta kashe ka.
Allah ya kiyaye. Ko za ka je gurin Malam Huzaifa ne ka fara ɗaukan karatu? Amma fa sai ka yarda.
Dad, karatu anya ko zan iya, Dad. Saboda fa ɗan karatun da na samu ne ma ina yaro duk ya zube.
Biliya, in har za ka ji kunya wai don ka girma wajen neman ilimi, to wallahi za ka mutu jahili. Baka ji Malam Bahaushe ya ce gemu baya hana ilimi ba? Ai gara mutum ya mutu wajen neman ilimi da a ce ya mutu jahili.
To shikenan. Insha Allahu zan ɗau shawarar, zan yi ƙoƙarin koma. Ah, Dad. Alif ba ainihin ne ko?
A'a, ka je ƙarshe ma, ka ce ya unkuru.
To shikenan, ba matsala, Dad. Insha Allahu zan fara tunda ai daga ni sai shi ko? Ha. Okay.
Duba, ko cikin dubban jama'a ne, mai neman ilimi ya fi ƙarfin jin kunya. Kana ji na? Je ka ka je ka nemi ilimi. Annabi ya ce ko da ƙasar
Subhanallah.
Haba, sai ka ce ka ga aljana ko wata dodanniya?
A'a, wallahi kawai ban yi tsammanin zan ganki ba ne.
Yau dai Safwan ka bani dama mana.
Hajiya, dan girman Allah ki haƙuri.
Safwan, ba zan taɓa iya haƙura da kai ba sai na samu biyan buƙata.
Allah ya san karatun kurma da mai kunne ma ba zai gano ba.
Dan girman Allah ki haƙuri, Hajiya. Wallahi yanzu haka zuciya ta buga take. Dan Allah.
Dole zuciyarka ta buga. Ba namijin da zai kaɗaita da ni zuciyarsa ba ta buga ba. Safwan, tsoron me kake ji? Kakan shigo ka yi aikinka. Mai gadi ya san ku, kowa ya san ka, ba wanda zai zarge ka. To tsoron me kake ji?
Allah nake tsoro, Hajiya. Shi Allah ko ƙofofi 100 aka kulle, aka shiga cikin ƙasa aka binne, shi Allah yana ji yana gani. Saboda haka shi nake tsoro.
Safwan, wani ne baya tsoron Allah? Kaga, kwantar da hankalinka. Don Allah ka yi haƙuri ka zo mu je ciki.
Ki haƙuri, Hajiya, dan Allah, wallahi ba zan iya ba, dan Allah.
Kai yanzu Safwan, Baka tausayi na? Eh, kana ganin idan mai gidana yana nan ni zan waiwaye ka ne? Saboda Allah fa. Safwan, kai shaida ne. Wata ɗaya kenan bawan Allah nan ya ajiye ni ya tafi, ko waiwaya ta bai yi ba. Don Allah ka taimaka min. Yau ɗin nan dai kaɗai wallahi ba wanda zan ji, ba wanda zai ji, ba zan gaya ma kowa ba, ka taimaka min don Allah.
Hajiya, ko babu wanda ya sani yanzu, akwai ranar da duk mutanen duniya za su sani. Tun daga halittar mutane na farko har zuwa na ƙarshe za su sani. Saboda haka dan Allah ki haƙuri, ba zan iya ba.
Safwan, za ka bar aiki gidan nan don ba zan taɓa iya zama inuwa ɗaya da kai ba. Zai yiwu ba.
Hajiya, dama ba ke kika ɗauke ni aiki ba. Alhaji ne ya ɗauke ni. Kuma ko bai ce in bar aiki a wannan gidan, a shirye nake da in bari. Sannan ko bai ce in bari ba, in na samu wani aikin da ya fi wannan, a koyaushe zan iya barinsa.
Me yake faruwa ne?
To ni dai ɗazu na baro ɗakin lafiya ƙalau.
Yanzu na ji ne ana ta goke-goke a ɗakin yaro na ta yiwu.
Ai na ga ta iba ruwa a randa, wataƙila ta je mai wanka ne.
Zo mu je. A tabdija. Kai? Ke ma hugaciya. Wankan zaki mai?
Eh mana.
Ila.
Ba dai da wannan soson zaki mai wanka ba.
Da shi mana, in dirje shi ya fito ya zama kamar bature.
Wannan nan. Marar mutunci. Ah!
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ruwan sanyi ne raƙaƙa.
La. Yanzu ke dan rashin imani da wannan ruwan sanyin zaki mar wanka?
A to ku dama za ku sa ruwan zafi ne a jikinku a wannan lokacin, shi ma ruwan sanyi ya kamata in sa mishi ya ji daɗi.
Da Allah sha sha sha, rufe bakin ki, kin taba ganin an yi wa jariri wanka da ruwan sanyi in ba da ruwan zafi ba?
Ungo nan rai. Ungo.
Ni ku bani yaro na.
Ba za a bayar ba.
Ku ba.
Ba ni kayan shi. Ba ni kayan shi.
A ni da ɗana.
Ba ni kayan shi.
Ku bani ɗana.
Ba za a baki ba.
Sai kun bani yaro na.
An hana ki dan, an hana ki dan naki.
Na ku je ku ban yaro na.
Kin san Allah? Kin san Allah? Kin ga saboda yaron nan? Wallahi sai mun taru mun miki dan banzan duka a gidan nan.
Ni dai ku bani ɗana.
Ni dai yayi banda ni tsoronta nake ji gaskiya.
Mero, zo ki karɓi dan nan, Rabi ba ta dan nan tari.
Ku bani ɗana ni kam.
Wallahi ba za a baki shi ba. Kin ga, riƙe min nan haka. Rike min. Yawwa, shikenan ma ga mai gidan nan. Kaga ɗanka za a kashe. Ruwan sanyi ta ɗiba za ta yi masa wanka wai da sosan buhu. Wai da totuwar masara ma ta je nema ba ta samu ba.
In dirje ya fita ba.
Malam, ya ana maka magana kuma ka yi wa.
Magana muke. To,
Ku bani yaro na ni ku ba. Bani yaro na. Ku ban ɗana. Ni ku ban ɗana. Ku ban ɗana.
haba malam, muna ta magana da kai kayi banza da mu. Ɗanka fa ake ƙoƙarin kashewa fa.
Turai, dan Allah dan annabi ku fita ku ba nuri. Ba ku san abin da yake damuna ba wallahi.
Yanzu malam, wannan ba matsala ba ce.
Ni wallahi ku ban ɗana, ɗanku ne to. A.
To ku ba ta ɗanta mana. Ki miƙa mata ɗanta. Ba nata ba ne? Ta je ta kashe shi. Turai, ni fa da abin da zai faru a gidan nan ya daɗe bai faru ba. Kai ni ku fita ku kashe kanku ba ruwana wallahi. Ku banni da abin da yake cikin kaina ya ishe ni. Haba.
Allahu akbar. Yanzu ɗan naka kake cewa mu bar shi a je a kashe ba ruwanka?
To in ya mutu sai me? Na nawa ne? Ki ƙirga mun idan ya mutu shine na nawa a cikin 'ya'yana? Nawa gare ni? Su sauran da nake da su da me suka amfane ni? Shi ma wannan ɗan yana ƙara tasawa ware mai kwano za a yi shi ma ya riƙa cin malmalatu ba matsala ba ce? Kuma ke da yake mahaukaciya ce a baki naki ɗan ki je ki kashe. Kin daɗe Allah ya tsine maki in baki kashe shi ba.
Haba malam, dan Allah, wannan ɗin ka san me zai zama a rayuwa zaka ce a bata?
Wa zai amfana? Ɗan da wannan sokuwar ta haifa? Har shi ne zai wani abin arzikin da wani zai amfana? Damuwar da ke kan nan nawa ku banna da ita, ita kaɗai ma ta ishe ni. Wai ni ba ku san farauta ta ake ba ne ne? Ga kuɗi a hannuna, amma na kasa ci saboda fargaba. Dan Allah, dan Annabi, ku fita ku bani wuri, ku banni da abin da yake damuna.
Ni yaushe Umma Karima za ta dawo?
Ban sani ba. Ki je ki same ta ko kuma ki bi ta gidansu.
Yawwa, Karima.
Na'am.
Ni yanzu zaɓi ya rage gare ki. Idan kina so, ki koma gidan mijinki Sadi. In kuma ba kya so ki zaman ki a nan ki idda ki ƙare. In miji ya bayyana ki yi aure.
Alhamdulillah, na gode Allah malam. Yau ka faranta min raina tun da yarinyar nan ta aure baka taba faranta min rai irin yau ba. Ka ba ta damar ta da ta zo gidan nan da bacin ran Malam Sadi kafin ta buɗi baki ce magana ka kora ta ɗakin ta. Yau gashi har ka ba ta dama. Alhamdulillah.
A'a. Allah ya maki albarka. Allah ya maki albarka. Ni abin da nake so idan kun daidaita ki zo kawai ki ce mun kun daidaita. Insha Allah ba zan ƙara shiga tsakaninku ba. Ni zan fita.
To a da lafiya malam, na gode, Allah ya tsare.
Sai na dawo. Yawwa, yawwa, yawwa.
A'a, Allah mai iko, kin ga abu ne yasu kamar wasa malam, duk zafin nan nasu ya sauka akan lamarin ku.
Ai rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya.
To shikenan, wannan ma wata amsa ce ta daban. To Ubangiji Allah miki zaɓin mafi alkhairi.
To tsakin na ina?
Yana ɗaki, je ki ɗauko.
Kaga a layout.
Eh.
A layout dai mai nan gidan gona ta yamma.
Alhaji, to ni da karewa ni da na yi masa aiki.
Safwan.
Kwai kawai ina gaya ma na zabi.
Na'am.
Alayyahu ya samu ya kai ƙwarya 100.
Adala ka je ɗaki, akwai wasu kayan na tara, a je a ɗebo su da Allah a wanke mun su.
Amma Hajiya, da kin yaƙuri kin kawo min da kanki kawai Hajiya.
Yanzu ban isa ya kanka ba ne? Eh?
Ba haka ba ne Hajiya, amma ni ina gani gaskiya bai kamata a ce na je na shiga cikin ɗakin ki ba.
Haba Safwan. Hmm? Saboda Allah, kayan ne sun yi min yawa. Ba zan iya kwaso su ba da kaina, shi yasa na ce ka je ka ɗebo min su.
To shikenan, ba damuwa.
Safwan, minti 10 kaɗai nake so.
Hajiya, ki ji tsoron Allah.
Minti 10?
Hajiya, ki buɗe min fita.
Ba zan buɗe ba, sai dai ka karɓi makullin nan ka buɗe da kanka.
Ni ba zan iya taɓa jikinki ba, amma ki buɗe min fita Hajiya.
Sai dai ka kwana a ɗakin nan.
Hajiya, ki buɗe min fita. In kina ƙaunar Allah ki buɗe min fita.
Haba Safwan. Haba. Kai wani irin namiji ne kai, kamar baka san ciwon kanka ba. Ni ce fa.
Hajiya, ke ce kuma na san ciwon kaina, amma ni ina tsoron mahaliccina.
Na'am.
Ba na tsoron tashin alƙiyama a tashe ni a sahun mazinata da kuma maciya amana. Dan Allah dan Annabi na roƙe ki bar min fita.
Safwan, ko dai ban maka ba ne, dubi idanuna. Ni ce fa. Eh, dan Allah me yasa ba za ka amince da ni ba?
Hajiya, ba zan yarda da ke ba. Saboda sha'awa daga zuciya take, kuma babu ita a zuciyata. Ina tabbatar miki ko bindiga kika sa tsakiyar kaina, wallahi ba zan iya yin komai ba. Na roƙe ki dan Allah dan Annabi ki buɗe min fita.
Ni kuma ba zan buɗe ba, sai mu ga yadda za ka yi.
Na mutu na lalace, wayo ku taimake ni jama'a.
Ihu nake ji fa.
Bahubali, gidan nan naku ba lafiya.
Kai, mu kaɗai ne ba ciki ba. Ya kake faɗa?
Zai keta min mutunci, wayo Allah.
Ina gaya ma.
Mauji da Allah biyo ni cikin gidan nan ba lafiya.
Hajiya, ki ji tsoron Allah. Duk abin da muke yanzu haka Allah yana kallon mu kuma yana jin mu. Ko sharri ke so ki mu?
Hajiya! Hajiya, lafiya ne ko? Hajiya!
Ni gani, ku taimake ni.
Na Hajiya.
Na shiga uku na lalace. Zai mun fyaɗe.
Kai!
Ni na shiga uku na lalace.
Kai, kai ana ganin ka kamar mutumin kirki, shi kai mutumin banza ne, a'a shi ne zaka je kai aika aika. Ye! Jakarun baka, gaji gaji gaji. Maza maza maza. Sun kwa. Saka gaba ma. Ana ganin